Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sare ku ji tuni dai jakadan Faransa Sylvain Itté ya fice a yau da safiyar Talatan nan, ya fice daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗayanta ta har abadan abadina, ya koma ƙasar tasa ta Faransa. Jim kaɗan dai bayan furucin da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya akan cewa za su janye dakarun nasu da kuma jakadun nasu da kuma 'yan diflomasiyansu da suke ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma za ku je da daban 'yan Nijar suke bayyana nuna goyon bayan su game da jin daɗi akan cewa su fa gaba ta kai su idan Faransa ta kwashe komai nata, dama sun jima suna buƙatar Faransa ta fice daga ƙasar tasu. Haka zalika kuma zalika ku yadda wasu abubuwa dai suke neman cakuɓewa can ƙasar ta Burkina Faso, yayin da dai ake nema dai har yanzu dai an gagara gane kan abubuwan da suke faruwa a can ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma dai a ƙasar ta Najeriya za ku da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasara wurin tarwatsa 'yan ta'adda tare da ceto mutum sama da 15 a jihar ta Zamfara. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, farko dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma idan mazauna ƙasar ta Nijar ne ku ko kuma 'yan Afirka. Shin ya kuka ji da jakadan Faransa, da kuka ji labarin jakadan Faransa ya fice daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya? Kuma kazalika, shin ya kuka ji da kuka ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa za su datse duk wata alaƙar su da ƙasar ta Nijar? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jakadan Faransa Sylvain Itté ya fice daga ƙasar ta Nijar. Jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar Sylvain Itté ya fice daga ƙasar da sanyin safiyar Talata, a cewar wasu majiyoyin tsaro guda biyu, kusan wata guda bayan da sojoji suka yi juyin mulki sun ba shi wa'adin awanni 42, ma'ana dai kwana 2 kenan kacal da ya fice daga ƙasar. Amma dai tuni da ya kunnen uwar shegu ya ƙi fita tare da goyon bayan shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron. Amma dai saboda irin matsin lamba da kuma yadda sojojin suka yi awon gaba da shi, suka nuna masa cewa sun fi sa ɗanyen kai, kuma kazalika sun fi sa iya shege. Sun buƙaci ya fice, ya ƙi ficewa. Da ƙarshe su sai suka yi garkuwa da shi suka ɓoye, kamar yadda shugaban ƙasar ta Faransa ya ce an yi garkuwa da jakadan nasa. Da ƙarshe dai da ya ji uwar bari, da kansa ya fice daga ƙasar. Jakadan Faransa jamhuriyar Nijar ya fice daga ƙasar da sanyin safiyar Talata, a cewar wasu majiyoyin tsaro da diflomasiyya guda biyu, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AF ya rawaito. Jakadan ya bar Yamai ne kusan wata guda bayan sojoji da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum sun ba shi wa'adin awa 48 da ya fita daga ƙasar, amma ya kunnen uwar shegu. A watan jiya ne sojojin ƙasar suka baiwa jakadan Sylvain Itté umarnin fita daga ƙasar bayan ya ƙi amsa gayyatar ma'aikatar harkokin waje don halartar taron da aka gayyace shi da kuma wasu matakai da Faransa ta ɗauka da suka ci karo da na muradun ƙasar ta Nijar. Sai dai da farko shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce jakadan ba zai fita daga Nijar ba, sannan ya yi zargin cewa sojojin ƙasar sun yi garkuwa da shi. Amma a ranar Lahadin da ta gabata, Mr. Macron Emmanuel ya ce Faransa za ta janye jakadanta da kuma sauran ma'aikatan jakadancin cikin awanni kaɗan. Kazalika ya ce za su kwashe dakarunsu sama da mutum 1,500 da ke jibge a Nijar watanni 2 bayan da takaddama ta ƙi ci ta ƙi cinyewa da kuma da rikici ya tsami tsakanin Faransa da kuma Nijar, tsakaninsa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Faransa dai ta ƙi amincewa da sabuwar gwamnatin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, kuma Macron ya ce har yanzu ƙasarsa ta Faransa tana kallon shugaban Bazoum a matsayin halattaccen shugaban ƙasa, yana mai yaba masa kan ƙin miƙa wuya ga sojoji da Bazoum ya yi da kuma bijirewa umarnin sojoji da suka bashi da ya rantaba hannu akan takardar murabus. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ce cewa tabbas Bazoum mutum ne wanda ya kamata a bashi lambar yabo akan irin bijirewa da ya yi wa sojojin da suka kifar da gwamnatinsa. Tun bayan juyin mulkin, sojojin sun soke ƙawancen tsaro da ke tsakaninsu da Faransa, sannan suka umarci jakadanta ya fita daga ƙasar bayan sun soke izininsa na zama a ƙasar tasu ta Nijar. Macron ya ce yana so ya janye 'yan ƙasar tasa daga Nijar cikin lumana. A ranar Litinin sojojin Nijar sun ce suna so a tsara jadawalin ficewar Dakarun Faransa daga ƙasar tasu baki ɗaya. Sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar sun bayyana cewa suna so a shirya wani jadawali kan ficewar dakarun Faransa daga ƙasar wadda ke a yammacin Afirka. Sabuwar gwamnatin sojin wadda ta hambarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum watanni 2 da suka gabata, a wata sanarwa da ta fitar ranar Talata game da janyewar sojojin Faransa daga Nijar, ta ce dole ne a yi jadawali wanda za a tattauna a kansa wanda duka ɓangarorin za su amince da shi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron a ranar Lahadi ya sanar da cewa ƙasarsa za ta janye jakadanta daga Nijar, sannan za ta janye sojojinta a watanni masu zuwa. Sai dai kuma dai wani kuskus yana ta ƙara ɓullowa yayin da dubbannin al'umma dai suke ganin cewa bai fa dace sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum su ce za su amince da irin kalaman da ake tunanin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusuf yana furtawa akan cewa yana goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Yayin da dai aka fara bayyana akan cewa za a gudanar da gagarumin taro a bisa irin nasarar da sojoji suka samu, kuma wanda dai ake sa ran cewa da hannun bakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu. Yayin da Muhammadu Yusufun ya kira da babban murya ga jam'iyyar PNDS tarayya da ta rabu gida biyu, ɓangaren Bazoum da ɓangaren Isufu Muhammadu. Hakan da ya samo asali ne tun farkon farkon faruwar juyin mulki da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke kallon Isufu Muhammadu na da hannu dumu-dumu a cikin juyin mulkin, wanda Isufu ya sha musanta wannan zargin. Kwatsam sai gashi yau Muhammadu Issoufou, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ya yi kira ga magoya bayansa da su fito su marawa sojojin juyin mulki baya, wanda hakan ya sa ɓangaren Bazoum suka ƙara tabbatar da zargin da suke mashi na kisa juyin mulki da kuma haka cewa tabbas yana da hannu a wannan juyin mulkin. A halin yanzu dai za a iya cewa jam'iyyar ta rabu ta PNDS tarayya ta rabu gida biyu, wanda kuma ake tsammanin cewa sam har abada ba za su dawo kan madafun iko ba. Tuni dai wasu masharanta suka fara kira ga sojojin juyin mulki da su yi kafa-kafa da tsantsan da taka-tsantsan saboda sanin ko wane ne shi Muhammadu Yusufu, abokin dasawar Faransa ne, wanda su kuma sojojin abokan hamayya ne, layin jirgi daban haka ta mota daban. Har yanzu dai al'umma dai duk da suna ganin cewa Muhammadu Yusufu ya yi kira ga magoya bayansa da su mara wa Janar Tchiani da sauran sojojin da suka jagoranci kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum baya, sai dai wasu kuma suna ganin cewa kamata fa su yi kafa-kafa da kuma takatsantsan, wataƙila wata ƙullalliya ya zo. Wasu kuma suna ganin cewa ba wata ƙullalliya, tunda dama tun farko dai ana zargin cewa shi ne ya kitsa kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, kuma tunda ya fito ya bayyana, kawai sojoji su yi na'am su karɓe shi. Masu sauraro dai kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin ya kuka ji da kuka ji jakadan Faransa ya fice daga ƙasar ta Nijar? Shin kuna ganin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum su dawo su haɗa kai da Muhammadu Yusufu kamar yadda ya kira 'yan uwansa da magoya bayansa na PNDS tarayya da su taya sojojin murna, ko kuma a'a kuma kuna tunanin cewa ko ta ƙulla-ƙulla wacce aka ƙulla? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.